وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Haji ɗaya ce daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Jibrilu alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam aka faɗa, inda ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da shi: "Akbirni anil Islam." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Al-islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa tuqima salata wa tu'ti zakata wa tasuma ramadana wa tahujjal baita in istata'ta ilayhi sabila." Wannan hadisi shi nuna mana cewa haji tana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar. Sannan Allah a cikin Alƙur'ani daman ya riga ya faɗa cewa walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. To ita haji ita ce abin da ake auna ran musulmi da ita. Ubangiji subhanahu wata'ala ya aje sallah biyar ta zama ma'aunin wuni na rayuwar ɗan adam. Koyaushe kai sallolin nan guda biyar ka aune rayuwarka ta awa 24. Sannan Allah maɗaukin sarki ya aje juma'a ta zama ita ce ma'aunin mako-mako na rayuwar musulmi. Allah ya ajiye Ramadan ya zama ma'auni na shekara-shekara ta musulmi, amma haji an ajiye ta ta zama ma'aunin ran musulmi. Shi yasa wanda bai taɓa zuwa haji ba, wanda Laraba suke kansa sarur, wanda bai taɓa zuwa haji ba akan ce da shi sarur. To shi sarur idan ya je haji, lokacin da zai yi wannan hajin ita ake kiranta hajjul Islam, hajin musulunci. In ya aune rayuwarsa, ita ce ta farilla a kansa wacce Allah yake nema a kansa su ɗaya. Daga wannan duk hajin da zai je to nafila yake yi. Don haka ita haji tana da matuƙar muhimmanci a gurin al'ummar musulmi. Kuma malamai suna cewa da za a samu wata shekara duniya ga baki ɗaya a haɗa a ce ba za a je haji ba, to da shekarar wannan watan ba zai dawo ba, Allah sai ya tashi alkiyama. Kuma ita ce take nuna wato addinin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ƙarara, millata Ibrahim hanifan ɗin nan. Allah na cewa wanda za su yi aikin haji dole su zama hunafa lillahi ghayra mushriki nabi, masu miƙa wuya ga Allah ba masu haɗa bautarsa da wani abu ba. To yau wannan lakca da za mu yi da taimakon Allah Maɗaukakin sarki, salon da muke so mu ɗauka nata shine muna so mu ɗauko hajin shakundum, wato wacce Annabi alaihi salatu wassalam ya da kansa, a ɗauko ta a ajiye ta, a faɗi yaya Annabi alaihi salatu wassalam ya kulla dangantaka tsakaninsa da Allah a aikin haji tun daga farko har ya ƙare, don mu mu ga ya za mu kulla dangantaka tsakaninmu da Allah a aikin haji. Sannan ko mu ga yanda Annabi alaihi salatu wassalam ya dangantaka tsakaninsa da mutane daga farkon aikin haji har ya gama, don mu ga cewa mu ma ya za mu dangantaka tsakaninmu da ƴan uwanmu a lokacin da ake aikin haji har a gama. Wannan shine kawai ya sa muka shirya wannan lakca a yau, muke neman taimakon Allah Maɗaukakin sarki. To idan muka soma, kowa zai gane cewa akwai hikima wajen a samu wannan ɗin a gurinmu. Waɗanda suka zauna da shi ma alaihi salatu wassalamu sai da suka yi burin su samu haka. To don haka abin da za mu fara ɗauka na farko shine hadisin Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu, wanda al-Imam Muslim ya rawaito. Hadisi ne dogo. A cikin hadisin Jabiru ɗan Abdullahi, Allah ya kare da a gare su shi ɗan da mahaifin, yake cewa manzo Allah mai tsira da amincin Allah kawai ana zaune, wato shekara 8 har 9 da a Madina ba a ji ya ce zai je hajji ba. To a shekara ta 10 sai ya sa a yi shela, a yi kuwa a je abu guri-guri a sanar cewa bana Annabi alaihi salamu zai yi haji.
Wannan sanarwar da yi wato darasi ne, ana so a nusar da musulmin duniya na lokacin cewa kowa ya shirya, za a yi gagarumin abu wanda ba taɓa ganin irinsa ba. To da ya ba da wannan sanarwar, kankace meye, Madina ko ta ina jama'a ne suke farkowa, maza da mata, yara da manya da tsofaffi, ana ta fitowa, kowa zuwa yake Madina daga gari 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 gari. To da aka yi wannan ranar Asabar, Annabi alaihi salatu wassalam da ya sallar azhar a cikin Madina raka'a huɗu, sai ya fito. Sahabbai suka biyo shi. Da aka zo Zulhulaifa, wanda yanzu ake kiransa Bi'ru Ali, sai sauka a nan gurin. Da ya sauka a wannan gurin, sai ce Ubangiji ya aiko masa cewa kar ya bar wannan gurin har sai ya ƙara kwana. Saboda haka a nan ya zauna, aka yi la'asar, aka yi magariba, aka yi isha, aka yi asuba, har sai da wata azahar ɗin ta zo. Allah ya sa shi ya zauna saboda waɗanda suka ji labarin fitowar za su ta tahowa daga gari gari don su zo su riske shi a nan gurin su ga yaya zai yi wajen harama. Ubangiji da kansa ya ce kar ita ba, sai da wajen awa 24 a gurin yana tsaye cikin tarin jama'a a wannan filin Allah ta'ala, a nan suka zauna. To bayan an yi wannan, Annabi alaihi salatu wassalamu da yi sallah, aka ce sai ya wato yayi harama da haji. Shi Jabiru radiyallahu ta'ala anhu ya ce ahalla bit tauhid, kalmar da ya faɗa kenan, ahalla bit tauhid, wato yayi kalma ta labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. To wannan sun ce a gurin da yi sallar yayi, wanda suka ce a'a, sai da ya hau kan taguwarsa alƙuswa, to ya daidaita a kanta, da ya daidaita a kanta shikenan sai ya yi wannan haramar. Sai ce kuma Jibril ya ce da shi ya shigar da umra a cikin haji. Saboda annabi alaihi salamu kirani yayi, ya taho da dabbobi wanda zai yi hadaya da su, raƙuma, ya taho da su alaihi salatu wassalam. To a wannan gurin shi da kansa izo ya sami da ɗaya daga cikin tagoyin da zai yi wannan da su, shi ya musu ish'ar kuma ya musu taqalid, wato ya duba tozanta na dama ya tsaga jini ya fito, dama wannan shine shi'ar, da ya tsaga ya fito kuma ya samu takalma guda biyu sai aka rataya mata. To wannan shine taqalid, shine walal qala'ida da Ubangiji yake faɗa cikin Alqur'ani, da kansa yau guda ɗaya, sauran kuma ya ce a wakilce shi a yi masa. To da ya hau kan wannan taguwar idaidaita, ya tilla ya ce labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Jabir ya ce bai ƙara akan wannan ba. A wani gurin kuma Abdullahi dan Umar ya ce ya ƙara, ya ce labbaika ilahul haq labbaika. To da i wannan, Jabir ya ce da na duba gaba, ya ce dan adam ne ba zan iya kirgawa ba, da na duba bayansa sai na ga dan adam ne ba zan iya kirgawa ba, da na duba damansa sai na ga dan adam ne ba za su kirgu ba, da na duba hagun ɗinsa sai na ga dan adam ne ba za su kirgu ba, shi kuma yana tsakiya. Sai ce wal qur'anu yanzilu, qur'ani kuma yana sauka, wa huwa a'lamu bi ta'wilihi, shine ya san ma'ana alqur'anin. Ma'anar wannan, wato annabi alaihi salatu wassalam yana tafiya ne wahayi yana sauka dan ya ilmantar da jama'a me ake so za a yi. Jabiru dan Abdullahi radiyallahu anhu ma ya ce sai muka zama kowannen mu yana ta ƙoƙari ya ga yaya annabi shi ma yayi, yaya annabi yayi shi ma yi. Saboda haka ya hau kan raƙumi dan ya fito fili, tun da ya fara aikin hajjin har ya gama, hawa abin hawa yake dan ya zama ya kere kowa, domin a gaya yake yi kowa ya koya. Sannan ya hana a tsare shi ko a bashi matsara, a hana wani mutumin zuwa kusa da shi, saboda fitowa irin nan ya koyar da al'umma aikin hajji daga wannan ranar har ila mulki kiyamaci. Saboda haka yana tafiya yana ta talbiya, labbaika allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Ita wannan kalmar labbaika, labbayu labbi, sun ce iqamatun ala da'atika, summa iqamatun ala da'atika, summa iqamatun ala da'atika.
Na tabbata akan binka, ina ƙara tabbata akan binka, ina ƙara tabbata akan binka. Shine ma'anar labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika. Ina ƙara tabbata akan binka, baka da abokin tarayya, ina ƙara tabbata akan binka. Innal hamda, godiya, wan ni'imata, da ni'ima kowace iri ce babba da karama, laka taka ce, wal mulk, kuma mulki ma naka ne, la sharika lak, baka da abokin tarayya, labbaika, ina da ƙara tabbata akan biyayyarka. To haka Annabi alaihi salatu wassalam yake ta faɗa, sahabbai suna yi, yana yi, suna yi, sai wani gurin kuma to dai wannan din yake ta alaihi salatu wassalam. Ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya har Allah ya sa aka zo Maka. Da aka zo Maka, abin da ya fara yi ana zo Maka sai ya ɗaura alola. Yana ɗaura alola bai tsaya komai ba sai ɗakin Ka'aba. Bai yi wata sallah ko wani abu ya shiga masallacin, kawai sai kama ɗawafi sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo ɗawafin kuma sai aka ga ya yi ramalu, wato sassarfa so uku. Daman an yi inziba, ya rufe nan ɗinsa kuma ya fitar da ɓangarensa na dama, dantsan ya fito fili. Saboda haka aka kewaya, duk sabon suka zo da sauri haka, kowanne da ga hannunsa dantsansa ya fito daga ji alama akwai ƙarfi, akwai wato duk abin da ita so dai za a iya tararsa. To da aka kewaya da sauri da sassarfa, aka sake kewaya da sassarfa, aka sake da aka yi uku, to kuma sai ta huɗu da ta biyar da ta shida ta bakwai sai dinga tafiya a hankali. Da ya gama wannan sai kuma ya ce wattakizu min maqami Ibrahim musalla. Sai aga ya je tsakanin muqama Ibrahim da ɗakin Ka'aba sai ya sallah raka'a biyu. Da ya gama sai ya kuma sumbanci alhajar al-aswad amma da sandar da take hannunsa, yana da wannan dan jama'a su ga yayi. Sannan daga nan ya sha Zamzam, kawai sai ya kama ƙofa ta Safa. Da ya je kan dutsen Safa yana zuwa sai ce abda'u bima bada'a bihi Allah, na fara da abin da Allah ya fara. Sai ce inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Ya kare sai ya hau kan dutsen, sai ya juya ya kalli ɗakin Ka'aba. Da ya kare mata kallo sai ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Sannan sai ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahda nasara abda anjaza wa'ada nasara abda wa hazama al ahzaba wahda. Sai da maimaita so uku, sai kuma yayi addu'a. Sai da yayi addu'ar ya sake maimaita wannan kalmar, ya sake maimaita wannan kalmar saboda ya ƙara tabbatar da tauhidi. Sannan kuma sai ya sauka, sahabbai suna kallonsa suna bin sa, sai ya gangara ya tafi Marwa. Yana tafiya da ya je baɗan limasili, shine wanda yanzu ake kiransa almilanil ahadarani. In ka je za ga an sa waɗansu kyandira koraye daga farko can ƙarshe, gurin ana kiransa baɗan limasil. Yana zuwa gurin sai su ga ya kama sassarfa cap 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 cap, yana wuce shi sai ya saurara, ya ci gaba da tafiya a hankali. Sai da ya je kan dutsen Marwa sai ya hau kansa sosai, da ya tsaya sai sake cewa la ilaha illallah Allahu akbar, la ilaha illallah Allahu akbar, la ilaha illallah Allahu akbar. Sai ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahda anjaza wa'ada wa nasara abda wa hazama al ahzaba wahda. Sannan ya tsaya yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a, sai gangaro ya taho. In ya sake zuwa kan Safa sai ya sake maimaita wannan kalmar tauhid, sannan yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a, sai kuma ya gangara. In ya zo waɗannan masili sai kuma ya sassarfa, in ya wuce sai ya tafi daidai, in ya sake komawa Marwa sai ya sake yin wannan. To yana gama wannan da izo ƙarshe ya hau Marwa hawa na bakwai, yana ƙarewa sai ce duk wanda bai taho da hadaya ba ya tahalluli, ya tuɓe hajji, ya tuɓe, ya mai da ita umra. Nan da na suka tsit, ya ce kowa ya tuɓe, ni dan na taho da hadaya ne dan haka ba zan tuɓe ba. Wanda ya kasu tuɓe, amma wanda ba su taho da hadaya ba kowa ya tahalluli, ya je a yi masa sai mai da masa aski a masa, ya tuɓe wannan abin ya zama umra. Sai ce ni ma da zan yi tsawon rai zuwa baɗi haka zan yi. Ma'ana shine wato tamattu'i.
Nan da nan sahabbai sai suka ki, sai ransa ya ɓaci, sai suka ga ya fusata, yake ni nace ku tuɓe, sai suka tuɓe. Da suka tuɓe suka komai, sai na Ali shi kuma Annabi Ali da tura shi ƙasar Yaman, sai gashi ya zo shi ma da wa'yan sarakuman wanda zai ƙara akan wanda Annabi alaihi salam ya zo da shi, da wanda ya taho da su, da wanda sai na Ali ya kawo, suka ma taguwa guda 100. Annabi sai zo ta wanda ya hadaya da ita a lokaci ɗaya. To da aka zo da ita, sai na Ali ya zo ya tadda na Fatima radiyallahu anha ta tuɓe, ta saka kayanta na kyali, ta kuma kawo kwalli ta sa. Sai aka yi haka, sai ta ce mahaifina ne ya ce ne yi, sai ce ban yadda ba, sai baki daidai ba. Sai ya tafi a fusace gurin Annabi alaihi salam, sai ce na zo na kawo karar Fatima. Sai ce me ta ce? Sai ce kai ne kace ta tube. Sai ce ta faɗi, sai ce ta faɗi gaskiya, ta faɗi gaskiya, ni ne nace ta tube. Sai ce masa to kai kuma wace irin hajin kai da ka je niyya ya kai? Sai to bai san me annabi ba, sai ce ni dai na yi yadda annabi yayi. Yana zuwa da ya tashi tasa ba tare da annabi ke ba, da sai ce Ubangiji wato na yi niyya ta irin yadda annabi alaihi, sai ce masa kai daidai, kai ba za ka tuɗe ba, sai ka zarce akan haka. To da aka ba shi da abin hadaya, sai annabi ya ce na yi tarayya da kai a ciki, sai ya haɗa da shi. To da aka zo ranar suka, Annabi alaihi da hannunsa sai da ya soke guda 63, daidai da shekarun rayuwarsa, kowace shekara ɗaya akwai hadaya guda. Sauran kuma sai ce da Ali soke su a maimakona. To a nan ne malamai suka ce annabi ta a nan gurin ya nuna cewa ana iya wakilta wani yayi, yayi da kansa kuma ragowa ya wakilta. A wani gurin aka ce kuma ba wakilta ba, tunda sai na Ali sun yi tarayya hadaya shi da shi ne su biyu, saboda haka shi ma in yayi ko ɗaya ko ɗaya, tunda ta mutum biyu ce shikenan ba komai. To sai ya sa shi yi wannan. To sai na Ali radiyallahu anhu aka yi wannan, da aka zo wato ya same su akan haka, ya ce to ba za ka tuɓe ba, tunda kai baka ka taho da abun nan, kai ma kayi irin niyyar da na yi kuma haji irin ta kai, sai mu tafi. To da aka zo sauran suka tuɓe, aka ci gaba da harkoki, amma Annabi alaihi salamu sai ya zauna shi da sahabbai cikin harami waɗanda suke kirani. Amma wata hikima ta Annabi sai bai ƙara zuwa Ka'aba ya dawafi ba, saboda kar ya wahalar da musulmi a wani lokacin, sai ya zamansa. Saboda haka sai ran 8 ga wata yawmu tarwiya, Annabi alaihi sai ya fito, sauran sai ce kowa ya niyyar haji, kuma waɗanda suka tuɓe sai suka yi niyyar haji sai suka bi shi. Sai ya tafi Mina, da ya je Muna sai ya zauna, sai ya sallar azhar raka'a biyu, da la'asar ta yi sai ya raka'a biyu, magariba ta yi sai aka yi uku, ya uku, isha ta yi ya yi biyu alayhi salatu wassalam, sannan asuba ta yi sai aka yi biyu. To da asuba ta yi aka yi biyu sai ya dakata, sai da rana ta fito yana zaune a Mina. To kuma sai aka tashi daga Mina, daga nan ka sai ya tura, sai ya ce a je a tafi baɗan ƙorana, a je a yi masa rumfa a gurin. Daman Ƙuraishawa suna cewa za mu gaya zai. To su Ƙuraishawa in suka tashi ba sa zuwa filin Arafa, ba a Arafa suke tsayewa Arafa ba. Shi ko da ya tashi ranar tun da shi zai aje aikin hajjin, sai ce a je a kafa mu rumfa a wato a Namira. Sai suka je suka kafa masa rumfa a nan. Bayan an gama kafa sai ya taho, yana zuwa alayhi salatu wassalam sai ya sauka, sai ya shiga rumfar, sai ya zauna. Sai da aka sami zawal, rana ta karkata, sai ya huɗu ba, yayi ta madaidaiciya, ita ce wannan huɗubar da ita haji. To da ita sai aka yi kiran sallah, da aka yi kiran sallah sai ya miƙe, sai aka yi sallah azhar raka'a biyu a lokacin azhar ɗin. Ana idarwa sai aka tashi aka yi iqama, bai haɗe su a haɗe gaba ɗaya ba, a yi sallama kurin ya tsora. Ana idarwa sai aka tashi aka sake tada iqama, sai ya mai da azhar a wannan lokacin. Yana gama sallah azhar sai aka kawo masa alƙuswa, wannan taguwar sai ya hau, sai ya tafi, sai shiga cikin filin. Da ije bai hau kan dutsen ba, da je kusa da shi sai ya tsaya, sai ce wa qaftu huna arafatu kulluha mawqif, na tsaya a nan Arafa duk baki ɗayanta gurin tsayawa ne, ba sai ka hau dutse ba. Sai ya juya ya kalli alƙibla, tun daga nan ya daga hannunsa ya dinga addu'a, ya dinga addu'a, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. A ruwaya Abdullahi dan Umar kuma ya ce radiyallahu anhuma ya ƙara da cewa biyadihi alkhairu Huwa ala kulli shay'in qadir. Ya dinga yi, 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 ya kuma dinga roƙawa al'umma ta gafara, bai sauke ya tsaya ba sai da rana ta faɗi. To da rana ta faɗi, Annabi alaihi salatu wasallam sai dan dakata, sai dan dakata. To kuma sai aka ya ce a saurara, aka sa Bilal ya yi shela. To shine sai yake musu, ya musu albushir da abin da Allah yi. To sannan aka kawo masa taguwar da alquswa, sai ya hau. Sabai suka taho, sai ya sako su a gaba sai Muzdalifa. To idan ya ga gurin ya cuɗe, ga sahabbai suna da yawa, kowa yana jin daɗi, yau gashi an tsaya a Arafa da Annabi alaihi salatu wassalamu an taho, masu ƙoƙarin tsegunguma da abubuwa iri-iri duk sun yi. Dan wani balarabe da yana tsaye yana wannan huɗubar ya dinga raɓa kowa, tunda ba matsara ko a ce a gwabje shi ko annabi yana zuwa, shi hannunsa ya ƙoƙari tsakanin takalmin Annabi a cikin dundun duniyarsa, ya ƙoƙari ya tsora hannunsa ije shi. Sai shekara 30 lokacin da yake ba da labarin ya ce wannan sanyin da ya ji bai fita daga jikinsa ba. To da isa sako su a gaba suna jin daɗi, sai kowanne ya fara kowa sai fara zaburar abin hawa, sai alaikum bis sakina, alaikum bis sakina, alaikum bis sakina, na umarce ku da nutsuwa, a nutsu, a nutsu. Saboda haka idan ya guri ya matse sai ya ja akalar ita taguwar tasa, sai kanta ya kusan taɓa kuciyar siddi, yana tafiya da ita a hankali a hankali. Idan ya je iga wani gurin kuma an samu ɗan fili, to sai sake ta sab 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 sab, sai ta sauri. Wanda masana ilimin hanya a wannan suka ce to a nan ya ajiye wa musulmi yanda ake tafiya akan hanya, akan abin hawa. In ka tadda guri mai rintsi dole ka tafi hankali, in ka samu yalwata to ka iya sakin abin hawanka. Annabi sai ya tafi a wannan. To da ya je Muzdalifa ba a yi sallar magariba da isha ba, sai jinkirta ta. Sai da ya je Muzdalifa lokaci ya ja, sai aka yi kiran sallah. Sallar sallama sai ya sallar magariba raka'a uku, ana sallama sai aka tada iqama, sai ya mai da isha raka'a biyu. Yana gamawa tasbihin da ake ma bai yi ba, kawai sai kwanciyarsa, sai bacci, bai yi kiyamar laili ba, duk abin da yake ran nan bai yi ba, sai kwanciyarsa kawai. Sai da asuba ta yi sai ya farka, sai aka yi sallar asuba, ana idarwa sai ya fito, sai aka ɗauko masa alƙuswa, ita ho sai zo mash'arul haram. Ya zo mash'arul haram, a nan ya tsaya ya dinga addu'a, ya dinga addu'a, ya dinga addu'a, ya dinga addu'a, sai da ga gari ya fes, ya tantarwai, gari ya waye, rana tana neman hudowa, kawai sai kafin ta hudo sai ya taho, bai tsaya ko ina ba sai jamra. Yana zuwa sai ya zo ya wuce ta ɗaya ta biyu, sai ya ɗauke ta kowanne kamar ƙwayar gujiya tsakuwar, ko ce sai kabbara jefa, ya kabbara ya jefa, sai da jefa bakwai. Yana zuwa bayan ya gama wannan shikenan sai izo kuma manhar inda za a yi suka, sai ce a kawo wa'annan tagoyin. To da hannunsa ya karɓa sai dai soke guda 63. Da ya gama sai ce sai na Ali ya karasa sauran radiyallahu anhu. Da ya gama sai ce a feɗe, sai ce a ɗauko naman kowace kowace a zuba a tukunya, aka zazzaba a tukunya, sai a dafa, sai ya tsauki guda ɗaya ya ci, kuma roman kowace ga baki da shi sai na Ali sai da ya sha, isa sai na Ali isha roman, dan a nuna mutane cewa idan kai hadaya kana iya ci. To da iya wannan kuma sallama, to kuma sai aski da igama, bai taho Ka'aba ba sai da yasa aka samo turare, sannan ya shafa. Da ya shafa turaren sai ya ɗauko hanya sai Maka. Yana zuwa Maka sai ya ɗawaful ifada. Da ya gama wannan ɗawafi na ifada ya zauna a Maka sai da ya sallah azhar. Da ya idar da sallah azhar a Maka sai kuma ya ɗasa su a gaba, sai suka koma Mina. A nan ne ya zauna sai da ya gama wannan kwanakin na Mina tukunna, sannan ya gama aikin hajjin sa alaihi salatu wasallam. Sai ce kuma ɗauki na Aisha radiyallahu anha a kai ta Tan'imu, ta je ta niyyar umra, ta zo maka ta umra ta gama sannan su tafi. Da haka shikenan ya tafi. Sahabbai suna bin sa da yana ta dora su akan ka'idoji har zuwa lokacin da ya koma Madina sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine hadisin Jabir radiyallahu anhu wanda al-Imam Muslim ya rawaito. Wannan ita ce gaɓar farko wadda nake so mu fahimta dangane da yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya yi hajjin sa. To Mataki na biyu shine za mu ga yadda muga wannan aikin aka rere shi muka yi shi a taƙaice, to sai mu fitar da dangantakar wadda Annabi alaihi salatu wasallam ya tabbatar tsakaninsa da mahalicci subhanahu wata'ala. To abu na farko wanda Annabi alaihi salam ya tabbatar a lokacin da ya zo wannan aikin hajji nasa shine tahqiqut tauhid, tabbata kadaita Allah, domin Allah babu abin da yake so irin ka kadaita shi zahiran wa baɗina. Kuma duk aikin da zaka yi ka zama zatin Allah ka nufa da wannan aikin shine ikhlasi. An wayi gari babu shirka babba, babu shirka karama. Saboda haka Jabiru radiyallahu anhu yake cewa a halla bit tauhid, saboda ita wannan talbiyar tauhidi ne a cikinta, domin shi ake ta maimaitawa, labbaika la sharika laka labbaika, baka da abokin tarayya, na amsa maka, na tabbata cikin biyayyarka. To wannan shine abu na farko da Annabi alaihi salatu wassalam yayi a aikin hajjinsa dan ya kulla dangantaka kyakkyawa tsakaninsa da Ubangiji subhanahu wata'ala. Abu na biyu da ya gama wannan sai ce Allahumma hajjatan la riya fihi wala sum'a. Ubangiji, hajjin nan ina so ka karɓe ta kamar da ita haji ce tsatsarka wadda babu riya a cikin babu jiyarwa. Bana buƙatar sai na ji yadda wani, ko bana buƙatar in wani gwaninta a ciki. Kaga nan kuma shirka karama an share ta kenan. To wannan yayi haka. Sannan da izo maka ya zo ɗakin Ka'aba yayi ɗawafi. To da ya gama sallah ɗin nan da zai raka'a bi ta ɗawafi, Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhu ma ya ce Annabi alaihi salamu qara'a bi suratayil ikhlas, ya karanta surori na tsarkake Allah wanda suke tsarkake mutum daga kafirci, suke tsarkake shi da munafunci. Shine a raka'a farko ya karanta kul ya ayyuhal kafirun, a raka'a ta biyu kuma ya karanta kul huwallahu. Sune ake kiransu al-mubarra'atani ko a ce da su al-muqashqashatani, surori guda biyu masu wanke mutum su raba shi da kafirci, su raba shi da munafunci. To Annabi alaihi salam ya yi wannan ne domin ya tabbatar da tauhidi tsakaninsa da Ubangiji subhanahu ta'ala, kuma ya ja hankalin musulmi cewa ba ka da wani tushe da za ka samu ka karɓa a gurin Allah sama da tauhidi. Duk lokacin da aka samu shirka, ko mun kankantarta, kowaye mutum, to tsakaninsa da Allah babu jituwa, kuma in ya mutu da wannan Allah ba zai masa gafara ba. To da haka nawa sai nana ce akan aikin hajjinsa akan tabbatar tauhidi da kaɗaita Allah a cikin zukata. Sannan bayan yayi wannan alayhi salatu wassalamu raka'a biyu ya karanta qul ya ayyuhal kafirun da kuma qul huwallahu ahad. To da izo kan Safa, nan ma abin da ya fara yi ke nace la ilaha illallah Allahu akbar, ya tabbatar da kalmar tauhidi. Sannan bayan ya yi ta kuma ya sake maimaita la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bai dai hakura ba, ya sake cewa la ilaha illallah wahda anjaza wa'ada nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda, sai da maimaita ta so uku dan ya tabbatar da tauhidi kadaita Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aikin, cewa haka ake so ku zama hunafa lillahi ghayra mushriki bi, masu biyayya ga Allah ba masu haɗa bautarsa ga komai ba. Sannan da ya wuce ya tafi Arafa sallallahu sallama, nan ma sai ce afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Maficin abin nan ta faɗa ni da annabawan da suke gabani na shine la ilaha illallah. Saboda haka abin da aka ji ya ta yi a Arfa shi ma shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. A wata wayar kuma lahul mulku lahul hamdu biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ita ce wadda aka ga yana ta yi alaihi salatu wassalam aikin haji. To waɗannan kaɗan kenan daga cikin misalai da yanda Annabi alaihi salatu wassalam ya nace nuna muhimmancin tauhidi a cikin aikin haji, wanda zai koya mutum darasi a rayuwarsa ga baki ɗaya, ƙoƙari ina sanci kafirci, ina sanci shirka. Sai abu na biyu dangane da shi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama wato yayi na aikin haji shine ta'azimu sha'airillah, girmama wato guraren ibada. Duk abin da Allah ya ce ai da gurin da ya ce ai, in Annabi alaihi ya zo gurin sai su ga yana ta rawar jiki, yana ganin girman gurin da gaske yake, baya ɗaukan abin da wasa. Shi yasa malamai suka ce in ka je haji so 100, ran da ka je na 100 din, idan ka dinga ji baka ji a ranka kamar yadda ka ji ranar farko ba, Maka ta zube gurin Allah, baka da matsayi. Dan a cikin suratul Hajj da kansa ya ce zalik wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Wanda duk ya girmama wuraren addinin Allah, wani daga cikin tsoron Allah da yake cikin zuciya ke sa a girmama guraren da ake yin ibada. Wani gurin ce zalik wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairul lahu inda rabbi. Wanda ya girmama alfarmar abin da Allah ya girmama, to wannan shine yafi a gurin ubangiji sa, shi zai sa shi karbo. Dan haka Annabi alaihi salatu wassalam a aikin hajjin sa aka ga duk abin da ya shafi guraren, Annabi alaihi yana rawar jiki a gurin kuma yana girmama wannan abu. Na farko da aka ga ya fara yi shine wanka. Da zai ɗaura harami sai aka ga ya wanka dan ya girmama haramar da za a yi tukunna. Sannan da yi wankan sai ya talbid gashin kan nasa, ya gyara shi, ya gyara shi, ya haɗe shi inda zai zama bai wargaje ba, kuma inda ba zai karye ba lokacin da ake hajji, shine talbid. Bayan ya gama wannan kuma sai ya shafa turare a jikinsa. Dama in ka je kai wanka to sai ka shafa turare irin wanda baya ɗaukar lokaci ya daɗe a jikinka, saboda hajji zaka shiga, duk sai ka shashafa a jikinka kai komai. To Annabi sai ya wannan. Sannan bayan ya wannan kuma alayhi salatu wassalam sai ya tashi da kansa ya karɓi taguwar da daga cikin tagoyin da zai tafi da su a je a yi hadaya, sai ya karɓi abu mai kaifi, sai ya tsaga tozan na dama, da ya tsaga kuma sai ya mata rataye, shine kala'id. Ya gama sannan kuma sai ya kai, saboda abu ne da Allah ya ce a idan haka ya tashi da kansa domin girmama Allah subhanahu wataala, ba zai ɗauka shi shugaba ba ne don haka aje a yi masa, saboda girman Ubangiji ya girma abin ya tashi da kansa. Sannan ya ɗauki abin da zai lataya ɗin kuma ya rataya da kansa alaihi salatu wassalam. Sannan kuma ƙirƙe talbiya, suka ce tunda ga lokacin da ya yi wannan haramar, ya yi harama da haji, ya wannan talbiyar, bai daina ta ba har sai ran sallah da ya jefi jamara ta ƙarshe. To anan kuma suka ji yi shiru. Amma daga Arfa da ya taho Muzdalifa ya kwana, ya taho gurin jifa, yace abu dai kawai suka je na ƙara akan talbiya, in yi labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak, sai su ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan suke ji kurin yana kuma a fili yake da ƙarfi, kowa yana ji, sasannin ko ina sai sun ansa. To haka ya dinga yi sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan wannan, daga cikin abin da ya nuna alaihi salatu wasallam na girmama alamomin addinin Ubangiji subhanahu wata'ala, da ya zo zai shiga garin Makka bai shiga ba, sai da ya sake tsayawa ya sauka, aka kawo masa ruwa ya yi wanka saboda girmama garin Makka tukunna, sannan ya shiga. Sannan yana shiga da ije ga Alhajar al-Aswad sai fashe da kuka. Da ije Multazam sai ce huna tuskabul abarat, anan ake zuba da hawaye. Nan da nan sahabbai suka dare suka bashi shi kadai, ya haɗa jikinsa, ƙirjinsa da kuncinsa da zara'ansa a jikin Almultazam, ya kuka, ya kuka, ya kuka, ya kuka, ya gana da Ubangiji subhanahu wataala, ba a san me suka yi ba. Sannan kuma sai ya fita. To ya je shi ma Alhajar Aswad kuma isin bance shi, sannan ya je Ar-Rukun al-Yamani shi ma isin bance shi. To haka ya yi har ya gama abun nan. Sannan daga cikin abin da Annabi alaihi salatu wassalam da ina girmama guraren ibada shine da ya gama jifa na ranar sallah ya jefi Jamratul Aqaba, ya wannan hadayar, ya kuma ya aski, bai yadda ya tafi Maka ya dawaful ifada ba, sai da ya sa aka nemo masa turare saboda girma alfarmar ɗakin Ka'aba, ya sake shafawa, sannan ya sa sahabbai a gaba aka tafi ɗakin Ka'aba ije ya dawaful ifada. Sannan daga cikin girmamawar da Annabi alaihi salatu wassalam yake wa alamomin aiki da kuma lokacin yin shine ranakun da ake na aikin hajjin gabaki ɗaya. Wato dan haka da ita shi saboda girmama lokacin aikin haji, ya nuna alfarmar guraren aikin haji, da ya zo huɗu ba a Arfa sai ya ce inna dima, sai ya ce ayyu yawmin haza, wane wuni ne wannan? Sai suka yi shiru, sai suka ce Allahu wa rasuluhu alamu, Allah da ma'aikin su suka sani. Sai ce alaysa yawman nahari, ba ranar layya bace wannan? Suka ce bala ya Rasulullah.
Sai ce ayyu baladin haza, wani gari ne wannan? Sai suka yi shiru suka ce da shi Allahu wa rasuluhu alamu. Sai ce alaysa baladal harama, wannan garin ba Maka ba ne, gari ne alfarma? Suka ce bala ya rasulullah. Sai ce ayyu shaharin haza, wani wata ne wannan? Sai suka ce Allahu wa rasuluhu alamu. Sai ce alaysa zulhijja, wannan ba shine watan zulhijjata ba? Suka ce bala ya rasulullah. To sai ce inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum alaikum haramun ka hurmati wa mikum haza fi shahrikum haza fi baladikum haza. Yace ranku, rawukanku da dukiyoyinku da mutuncinku haramun ne akan ku ku taɓa su ba bisa shari'a ba. Sai ce kamar yanda wannan ranar take da alfarma, kamar yanda wannan garin yake da alfarma, kamar yanda wannan watan yake da alfarma. Ya nuna cewa alfarmar waɗannan ranakun tana da girma matuƙar gaske, ta kai alfarmar zubar da jini, ta kai alfarmar keta mutunci, ta kai alfarmar taɓa dukiyar mutum. Ya yi haka ne don ya nuna mutane gurin nan na ibada suna da muhimmanci, wajibi ne a girmama su, ba a tafiya kowa ya abin da ya ga dama. To su mutanen farko da suka ga haka, akwai wanda ba sa zama a garin Makka ma in suka je, sai dai su kama haya a ƙauye. Idan lokacin azahar ido so sai su taho, suna zuwa ana kiran sallah azahar, ana idar da azahar sai su fita su koma ƙauye. Idan an yi zo la'asar sai su zo, duk sallah za su zo har sallah asuba, in an gama za su tafi. Idan an gama aikin hajji ana gamawa sai su yi wuf su tafi garinsu. Saboda in ka sake saboda alfarmar gurin, yanzu nan ciko zai biyo ka, saboda yana da girma a gurin Allah mutuƙar gaske. A zuci in ka ɗarsa za ka yi saƙo sai Allah ya maganin ka, amma duk inda ka ɗarsa a zuciyarka za ka yi sabo, in dai ba yankewa kai har ka tashi za ka yi ko kuma ya zama hammu ba, Allah ba zai kama ka da shi. Amma a wannan garin wa man yurid bihi bi ilhadin yuziquhu min azabin ali, duk wanda ya ɗarsa zai saƙon Allah sai Allah ya masa hukuma, shi ya rubuta masa zunubi a wannan garin. Kuma wani duk ya ɗauka a ransa zai je ya kai wani kaya ya sai da shi da tsada dan ya kaura mutane tsada, Ubangiji sai ya haɗa shi da hukuma. To da haka guri ne mai matuƙar alfarma, wanda suka san gurin ba sa sake zuwa, suke a gurguje a gurguje, shi abin da za su yi maza su fita daga garin. Idan sun gama aikin haji a gurguje a gurguje suke sai su fita su bar gurin. Saboda guri ne mai matuƙar muhimmanci, tafiya a gurin tana da daraja. In ka je kai sallah a wannan masallacin, kai sallah a zahar kurin, sai Allah ya baka ladan sallah a zahar sama da 100,000. In kai la'asar haka, kai magariba, in kai sallah biyar kana da ladan salloli 100,000 100,000 fiye da haka so biyar. Saboda haka in ka kula sai ka ga sallar shekara nawa kenan, shekaru ne masu yawan gaske, wanda mutumin yanzu har abada ba zai kai wannan lokacin ba. Sannan duk tafiyar da za ka yi, kowane taku da Ibn Abbas radiyallahu anhu ma yake cewa Allah yana ba mutum lada 700. Haka ce amma daraja wato hasana irin ta harami. Sai aka ce masa mecece hasana harami, me bambancin ta da hasana da ba ta harami ba? Sai ce duk hasana da ba ta harami ba, wato ta harami ta fi ta ƙwaya ɗaya, ta fi ta daraja 700,000, daraja 700,000 take da shi. To kai kuwa kowane taku ɗaya hasana 700 za a baka. To don haka ake yin a hankali, ake tsoron Allah, ake bin sa, ake girmama gurin domin Allah ya ga girman ka. Saboda duk lokacin da kace labbaika Allahumma labbaika, Ubangiji sai ya amsa. In ka yi muwafaka, Allah sa muna ciki, sai ce labbaika wata adaika, an amsa maka kuma arziki ya tabbata gare ka. Wani kuma yana yi za a ce la labbaika wala sa'adaika, sa'aika gairu maqbul wa amruka mardud, aikinka ba a buƙata, sa'ayinka ba za a karɓa ba, ko ba ka da arziki ko mu amsa wannan gaisuwar taka ba. To da haka mutanen farko da yawa, wani idan ya sa haraminsa yana cewa labbaika Allahumma labbaika, sai ga yanke jiki ya faɗi, sai awa 4 bai tashi ba. Idan ya farfaɗo aka tambaye sai ce amsar da za a bani ce ban san wacce ce ba, to da bani da masaniyar ko na wa Allah wani abu wanda zan faɗa in ce da shi lalab, ce da ni la labbaika wala sa'adaika amaluka gairu maqbulin wa sa'ayuka mardudun. Yace ban sani ba ko na faɗa ina ta abun bulimbituwa ta wani ba akan matar sarki da ido da ta gani ne, ban sani ba. To da haka mutum ya je sai ya ta taka tsantsan, ai ta tsoro, ana makyarkyata, Kana ganin girman gurin, duk abin da aka ce Allah kaza ice ai a gurin nan, sai ka zage dantse ka mai da hankali. Kuma ga yanda Annabi alaihi ya dinga addu'a, ya dinga addu'a, ya dinga addu'a, ya dinga addu'a. Dan an ce in yi jifa jamarar farko, in ya jefe ta zai tsaya. Idan ya tsaya, addu'ar da yake, sahabbai sun ce takan kai tsawon karanta suratul baqara. Sannan ya matsa ya jefi na biyu, sai ya sake haka har ya gama jifansa duk inda ya je, saboda tadarru'i a kaskantar da kai ga Allah, saboda waɗansu kwanaki ne masu muhimmanci da a duk duniya ba kwanaki masu muhimmancin su. To da aka yi nuna wa musulmi haka, haka ake wa Allah subhanahu wata'ala. Sannan abu na uku, tabbatar da raba kansa da abin duk da ya shafi shirka din. Saboda haka a cikin tafiyar da yake dan ya nusar da sahabbai, ana tafiya sai suka zo wani kwari da ake kinsa Wadil Azraq. Sai ce da su: "Ayyi wadin haza?" Sai suka ce: "Wadil Azraq." Sai ce: "Ka anni anzuru ila Musa alaihi salam", kamar yana ganin Annabi Musa alaihi salam ya ji arbi talbiya, yana ta raira tarbiya, yana ta faɗa da ƙarfi, wato yana ta kadaita Allah, yana nuna mana al'anbiya'u banu ihwatun banu allatin ko banatu banu abna'u allatin ummahatuhum shatta. Annabawa alaihi salatu su baki ɗayan su yan tiraka ne, kowa mahaifiyarsa daban. Ma'anar wannan shine kowa da tauhidi ya zo kaɗaita Allah da yaƙi da shirka, amma kowa shari'arsa daban. Amma abin da suka zo da shi, ibudullaha la tushriku bihi shay'a ko malakum min ilahin gairu, wanda shi suka zo. Da sai ce kamar ina ganin Annabi Musa alaihi salam a wannan kwarin nan can gurin ya bi. Yace lokacin da ya aikin haji shi ma, ya ce ina ganin Annabi Musa alaihi salam shi ma yana ta tarbiya, labbaika allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak, dan ya ƙara ƙarfafa gwiwar sahabbai akan wannan. Yana zuwa sai ya zo wani sani ya harsha, shi ma guri ne dan wani tudu ne, wata yar Jigawa ana ce da ta sani ya harsha. Yana zuwa sai ce: "Wannan sani ya harsha ce?" Suka ce i. Sai ce: "Ka anni anzuru ila Yunus ibn Matta", kuma na ganin Annabi Yunus dan Matta alaihi salam. Yace yana da wata riga ta gashi, yana kan wata taguwa ja. Yace shi ma yana talbiya. Yana zuwa sai ce: "Fajjur rauha, Isa dan Maryam zai zo ya aikin haji ko umra ko ya hada su ga baki ɗaya, shi ma mulabbiyan, yana yin talbiya, yana kaɗaita Allah guda ɗaya." Dan ya ta nuna wa sahabbai daga wannan ranar ila kiyamati kada musulmi su yadda su kamanni da kafirci, kada su yadda su koyi da kafirai, kada su yadda su bi kafirci a duk inda yake. To haka yi. Sannan ya tsaya a Arafa, bai bar Arfa ba sai da wato ya tsaya a Arfa don ya saba mushrikan Maka, domin su mushrikai ba a Arfa suke tsayewa ba, kafin a je Arfa a nan suke tsayewa a gama aikin hajjin su dawo. Saboda haka shi ya tura aka je aka yi masa rumfa a filin Arfa, kuma ya tsaya Arfa din sai da rana ta faɗi. Sannan bayan rana ta faɗi, barinsa daga Arfa tafiya Muzdalifa shi ma saba wa kafirai ne, saboda su kafirai ba sa bari rana ta faɗi suke barin Arfa, kuma to ana kirari ana zuga mahaifa. To shi sai da ya bari rana ta faɗi dan mukhalafatul kuffar. Sannan kuma da izo Muzdalifa, su kafirai a lokacin su idan suka tsaya a Muzdalifa ba sa barin ta sai rana ta hudo. Shi kuma da ya tashi kafin rana ta hudo sai bar Muzdalifa ta gurin jifa, dan duk in nuna musulmi cewa duk abin da kafirai suke ciki to ku saba masa, sai ita ho daga nan. Sannan bayan yayi wannan alaihi salatu wasalam, sai kuma ya umarci Aisha akan ta je ta yi wa umra, shi ma dan a saba wa kafirai, don mutanen Makka a lokacin su sun ce yin umra a lokacin watan haji da yin umra a cikin watan Almuharram duk ba kyau, yana haɗa mutum da bala'o'i, saboda ba za ka yi umra ba sai a watan Safar. To dan annaba sai ɓata wannan a musulunci, sai Aisha ta tafi a kai ta Tan'im, ta je ta yi niyya ta ɗauro umra, ta zo ta yi umra ta sauke, dan ya rushe wannan abin da ake yi. Saboda haka ana iya yin umra bayan ka gama aikin hajjinka. In ka gama kana da buƙatar umra kafin ka taho, kana iya yi domin saba wa mushrikai kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya yi. To wannan shine abu na uku daga cikin abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi dan ya kulla dangantaka mai ƙarfi kyakkyawa tsakaninsa da mahalicci. To abu na huɗu Shine kasaratu du'a wa tadarru wal munajat, yawaita addu'a da kaskantar da kai da gana da Ubangiji subhanahu wata'ala. An ce mafi yawan addu'o'in nasa alaihi salam ba a san me yake cewa ba, yana ta gana da Ubangiji amma subhanahu wata'ala ma an ga yana yi a fili, waɗannan da yake yin a filin ba yawan su bai kai wanda yake a ɓoye ba, saboda wannan da yake a filin ilmantar da mutane ga kaifiyar da ake addu'a, kuma dan su ji ina yi din kowa ya zame masa darasi in ya je kare ya wasa. Kar mutum ya je maka kuma ya shiga bacci, ya shiga wani abubuwa da ya gama yana kaza kai shi wannan hala sabon Alhaji ne, wai sabon Alhaji shine wai ba gidaje yake damun kansa ita wahalar da kansa. In ka je haji sau 100 idan aka tambaye ka ka je dole ka je gidan tsaye kai idan baka san wace Allah zai karɓa ba. To saboda haka Annabi alaihi salatu sai yawaita addu'a da kaskantar da kai da munajati ga Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka abin da ya nuna mana a filin Arfa ya isa darasi, domin dan haka ne yi sallar azhar da la'asar daidai kamar 12:30 na rana, na wani lokacin aka yi azhar rigi ta kanta, ai la'asar din kanta. To tun daga kamar 12:30 nan na rana yake tsaye yake addu'a bai daina ba sai da rana ta faɗi, dan ya nuna mutane irin zagadin tsan da ake aitai babu ji babu gani, aitai babu ji babu gani. Kuma ka roki duniya ka roki lahira, ka roki duniya ka roki lahira. Kar ai ta wata kabila ta Laraba a zamanin Annabi sun da suka roki duniya ka roki lahira. Kar ai ta wata kabila ta Laraba a zamanin Annabi sun da suka roki duniya ka roki lahira. Kar ai ta wata kabila ta Laraba a zamanin.